To masu kallon mu, kuna tare da tashar Rahama Talabijin daga nan tsakiyar birnin Kanon Dabo, wanda masu kallon mu, wani babban aiki ne da jami'an leƙen asiri, wato jami'an hukumar DSS, suka samu wata babban nasara a jihar Kano na kama wannan matashi da ake zargin ya sace wani ƙaramin yaro ɗan ƙasa da shekara 3 bayan kwana 4 iyayensa suna neman sa a garin Minjibir. To yana ɗaya daga cikin daman gargaɗin da ake taiwa al'umma da su guji jefa kansa a cikin irin wannan matsala. To ga shi yanzu za mu tattauna da shi, wanda ni Tukur S Tukur zan kawo muku yadda ta kasance har aka bi diddigi da bayanan sirri domin kama wannan matashi, wanda yake cewa ya kama wancan ƙaramin yaro ne domin ya samu kuɗin da zai ci gaba da kula da rayuwarsa, kuma ya ga yadda ake wato sace mutane a samu kuɗin fansa a wasannin kwaikwayo da ake kalla, wanda mutane suke ta gargaɗin a ringa guje masa. Sannan ya ce mahaifin yaron ya san shi kuma yana da alaƙa da shi. To ya karɓi wannan yaro ya je ɓoye shi a gidan wata yayarsa, domin idan har ta fashe ya samu wannan kuɗi, to shikenan zai samu sauyin rayuwa. To bai samu sauyin rayuwa ba, a rayuwa ta faɗa kansa, wato ibtila'i hau kansa. Ya sunanka? Ya Aminu Mukutar, ɗan asalin ƙaramar hukumar ina? Minjibir. Me ake zargin ka da aikatawa? Kidnapping. Da Hausa me kenan? Garkuwa da mutane. To wa kai garkuwa da shi?
Muhammad Hamza.
Shi Muhammad Hamza waye shi?
Shi ɗan garin Kunya ne.
Shekararsa nawa?
Bai fi shekara 3 ba gaskiya.
Shekara 4.
Eh, ko.
To da wace manufa kai garkuwa da shi har kai kuma gashi baka samu nasarar samun kuɗin fansa ba aka maka?
Ka bari akwai manufa? Ba da wata manufa dama, in bai ba da kuɗi ba zan mai masa ɗansa, in kuma ya bayar shi kenan, dama haka ake so.
Kana da niyyar cewa an ba a ba kuɗi ba za ka mai da yaran?
Dole ma na mai da shi saboda ba inda zan kai shi.
To amma baka ganin ko da baka samu kuɗin ba, an gano cewar yaron nan da ya bata a hannunka ya bata, zaka iya shiga matsala?
Ban gane ba.
Misali, baka samu kuɗin fansar ba, ta wace dabara zaka ka mai da yaron?
Dama ai na ɗauka kuɗi, ko da ajiyan da aka zo, ko da ake ba a samu kuɗin fansa ba, na yi niyyar na bai saboda na sa masa wanka. In gidansa sun harhaɗa masa kuɗi ma, ina niyyar mai da shi din. Kuma sai wannan abin ya faru. Dama na kwana 4 abin sai ya bani shi, wannan ba zai ba ba, gwara mai masa da ɗansa.
Ya kaji da aka maka?
Gaskiya ba taɓa tunanin za a kama ni ba.
Na'am. Yanzu wani darasi ka ɗauka?
Na ɗau darasin da ni ko a mafarki ba zan ƙara yi ba.
Ka shekarar ka nawa?
19.
A ina su jami'an hukumar DSS suka kama ka?
Minjibir.
Wace hanya suka kama ka?
Tracking.
Ya?
Tracking.
Wato bibiyar lambar waya ka aka kenan.
Waya ba.
Waye kira ka? Misali, da aka kira ka, me aka ce maka za a yi da
Gaskiya ba an je kira ba, kawai sai ganin su ne.
Kawai ganin mutane kai?
Kawai ganin mutane. Sai ji na ce kawai ba ni wayar, kawai sai na miƙa masa.
Yanzu ina yaron yake?
Yanzu yaro yana hannun mahaifinsa.
Nawa ka nema kuɗin fansa?
15.
Nawa ne 15? Eh?
Miliyan 15.
Miliyan 15.
Yawa, ba a ba da miliyan 15, sai ne ba da 500,000.
500,000.
Eh.
To masu kallon mu, To wanda da na sani kai na ɗaukan wannan yaro, gashi ya koma hannun mahaifinsa, kai kuma ka shigo hannun jami'an tsaro.
Wani irin da na sani.
Gaskiya na yi da na sani wanda ban taɓa yin kalarsa ba a rayuwa, wanda kuma bana fatan wani maƙiyina ma yi irinsa.
To masu kallon mu, a wannan matashi kenan da muka gana da shi, kuma zai iya zama darasi da izina ga matasan da suke ƙoƙarin aikata laifi a wannan wato ƙasa ta Najeriya ko kuma jihar Kano ko ma arewacin Najeriya. Kasancewar jami'an hukumar DSS a shirye suke lungu da saƙo domin su ci gaba da zaƙulo masu aikata laifi a duk inda suke a sassan Najeriya. Kada kai tunanin cewa kana laifi, wato baka san abin da, wato baka san ana ganin ka ba. Wani lokacin bibiya da bin ƙwaƙwafi sai dai ka ji kawai an kama, kamar yadda wannan matashi gashi yana girgida kai shi cewa ya san waɗanda suka kama shi ƙwararru ne a aikinsu. A da haka zai iya zama izina. An samu sace-sacen ƙananan yara a jihar Kano da yawa a baya, musamman wanda har yanzu al'ummar Kano suke tuna shi kuma ransa yake ɓaci, wato na wannan Tanko ɗin nan da ya sace wannan yarinya Hanifa har aka yi mata kisan gilla. To wannan yaro ya koma hannun mahaifinsa yanzu haka, kuma mahaifinsa ya rubuta takarda da za ku gani a wannan hoto, ya taɓa, wato ya sa hannu cewa ya karɓi wannan yaro lafiya lau daga wannan jami'in hukumar tsaro ta farin kaya DSS, kuma yana hannunsa. Ya nuna farin cikinsa matuƙa da aikin da suka yi wajen karɓar yaron kuma cikin ƙoshin lafiya da jin daɗi. Wato yanzu Ya zama izina, sannan ya zama wayar da kai akan al'umma. Duk lokacin da kuka samu wani yanayi na tsaro irin wannan ko kuma wata fargaba, to kuna da dama ku garzaya domin ku tsayar, ku sanar da jami'an tsaro na DSS da kuma 'yan sanda da jami'an tsaro domin tabbatar da samun nasara ko kuma na kama wanda ake zargi da aikata laifi da sauransu. Sunana Tukur S Tukur, daga wannan waje da nake ɗaukan wannan matashi da aka kama, wanda kuma a yanzu haka yake da na sani, wanda ƙiya ce. A ci gaba da saurari lafiya. To masu kallon mu, kuna tare da tashar Rahama Talabijin daga nan tsakiyar birnin Kanon Dabo, wanda masu kallon mu, wani babban aiki ne da jami'an leƙen asiri, wato jami'an hukumar DSS, suka samu wata babban nasara a jihar Kano na kama wannan matashi da ake zargin ya sace wani ƙaramin yaro ɗan ƙasa da shekara 3 bayan kwana 4 iyayensa suna neman sa a garin Minjibir. To yana ɗaya daga cikin daman gargaɗin da ake taiwa al'umma da su guji jefa kansa a cikin irin wannan matsala. To ga shi yanzu za mu tattauna da shi, wanda ni Tukur S Tukur zan kawo muku yadda ta kasance har aka bi diddigi da bayanan sirri domin kama wannan matashi, wanda yake cewa ya kama wancan ƙaramin yaro ne domin ya samu kuɗin da zai ci gaba da kula da rayuwarsa, kuma ya ga yadda ake wato sace mutane a samu kuɗin fansa a wasannin kwaikwayo da ake kalla, wanda mutane suke ta gargaɗin a ringa guje masa. Sannan ya ce mahaifin yaron ya san shi kuma yana da alaƙa da shi. To ya karɓi wannan yaro ya je ɓoye shi a gidan wata yayarsa, domin idan har ta fashe ya samu wannan kuɗi, to shikenan zai samu sauyin rayuwa. To bai samu sauyin rayuwa ba, a rayuwa ta faɗa kansa, wato ibtila'i ya hau kansa. Ya sunanka? Ya? Aminu Mukutar, ɗan asalin ƙaramar hukumar ina? Minjibir. Me ake zargin ka da aikatawa? Kidnapping. Da Hausa me kenan? Garkuwa da mutane. To wa kai garkuwa da shi?
Muhammad Hamza.
Shi Muhammad Hamza waye shi?
Shi ɗan garin Kunya ne.
Shekararsa nawa?
Bai fi shekara 3 ba gaskiya.
Shekara 4.
Eh, ko.
To da wace manufa kai garkuwa da shi har kai kuma gashi baka samu nasarar samun kuɗin fansa ba aka maka?
Ka bari akwai manufa. Ba da wata manufa dama, in bai ba da kuɗi ba zan mai masa ɗansa, in kuma ya bayar shi kenan, dama haka ake so.
Kana da niyyar cewa an ba a ba kuɗi ba za ka mai da yaran?
Dole ma na mai da shi, saboda ba inda zan kai shi.
To amma baka ganin ko da baka samu kuɗin ba, an gano cewar yaron nan da ya bata a hannunka ya bata, zaka iya shiga matsala?
Ban gane ba.
Misali, baka samu kuɗin fansar ba, ta wace dabara zaka ka mai da yaron?
Dama ai na ɗauka kuɗi, ko da ajiyar da aka zo, ko da ake ba a samu kuɗin fansa ba, na yi niyyar na bai, saboda na sa kai masa wanka. Yan gidansa sun harhaɗa masa kuɗi ma, ina niyyar mai da shi din. Kuma sai wannan abin ya faru. Dama na kwana 4 a wansa ya ba shi, to wannan ba zai ba ba, gwara mai masa da ɗansa.
Ya kaji da aka maka?
Gaskiya ba taɓa tunanin za a kama ni ba.
Na'am. Yanzu wani darasi ka ɗauka?
Na ɗau darasin da ko a mafarki ba zan ƙara yi ba.
Ka shekara ka nawa?